Ta dariƙa rawa na ce kai wa ya ce wallahi rawa. Sai na cire babban rigana, sai na rataye, sai na kama rawa, na ta yi, na ce zunubi na nawa yanzu? A wai abin da nake so in ji nawa aka rubuta min kafin ƙara gaba na yi rawan kawai. In mutum ya yi rawa ba da zikiri ba, rawa kawai ka zo ka shege ka yi ta rawa, ka yi ta rawa, zunubin ka nawa in ka gama? A wani hadisi aka rawaito zunubi mai rawa? Babu. Ah, to na ji, to tun na rawa bai da hukunci, ya za a yi shi ko zakiru ya laifi? Shi ina ruwan shi, rawa daban zikirin da bai ne haka zikiri da rawa. Sai ni kan faɗi kullum, man lam yatazza inda zikril muhibbi fa laysa bil mahbubi. Idan an ka ambaci masoyinka baka motsa ba, baka yi rawa ba, kai ba masoyi ba ne. Eh, in aka ambaci masoyi, in dai masoyi ne, to fa sai ka girgiza baka da labari. Amma in ka ji baka ce komai ba, to ƙarya ne, kai ba masoyi shi ba ne. To aka kira banza ma aka yi rawa, na gani da ido na ba na ji ba ne. Wanda ya hau katako irin wannan yana PDP ana bawa, sai aka buga mai ganga ta tijo ne ya kada rigar shi ya kama rawa saboda an kira PDP. Wai saboda an kira PDP, suna Allah ɗari ba ɗaya, wanne ne PDP? To annabawan shi wanne ne haka? To duk Najeriya wa ake kira haka? To ya yi rawa ya ji daɗi an kira ta. To ita ma PDP ta sa rawa balle Allah. A wai ta sa rawa balle Allah. Shi kan Allah in an kira shi ba za a ci daɗi ba har a raya. To ba a raya ma Allah ba, me za a yi? Ba ga ganye nan ba yana kaɗawa yana zikiri, shi ya gaya muna. Yace wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Yace komai da komai na zikiri. Lokacin da kaga ganye yana kaɗawa shi ma zikiri yake, to me yasa shi ya rawa? Wa ya sa ganye rawa shi? Wa ya halicci zakiru, wa ya halicci ce? A Allah zakiru daban, Allah ice daban. To shi alqur'ani bai aiki akan ice ne? To me yasa shi ice ya bidiya ya rawa? A ba maganan kai ba ne. A an wuce kai yanzu an kai ga kafa. Zikiri bai da abin da zai bata shi. Ba abin da ke bata zikiri. Bari magana rawa, rawa aikin banza ne ya kaɗai bata zikiri. Wallahi ko tsalle tsalle bai bata zikiri balle rawa. Tsalle tsalle dai bai bata zikiri balle rawa. Kowa ya zamo zakiru tun muna nan duniya. Kowa kada kai wasa. In kai wasa sai jirgi ya tafi ya baka, an je lahira ka ce Allahu akbar. Wallahi lokacin da suke zikirin nan muna ta zagin su. Allah sarki, a ce su ne muminan. Ashe wata rana na ji wani mutum yana wa'azi. Ya ce duk wanda ya zikiri ya rawa mushriki ne. To sai da na ji wannan magana sai na ce Allahu akbar, Allahu akbar. Gaskiya mun bar rawa. Sai na tsaya na mun bar rawa. Da kunne na sai na ji ya ce duk wanda aka karanta salatul fati gaban shi mushriki ne in bai ce komai ba. In ma kana kwance daki kan gado in baka ce a'udhu billahi ba, kai ma mushriki ne. Na ce to ta warware wancan. Da na aza wancan kaɗai ne in ce mun tsaya nan, to yanzu wannan ta warware wancan. Wai kana kwance daki ka ji salatul fati in baka ce a'udhu billahi ba, kai ma mushriki ne. To kai kan ya za ka yi tuna lasfika ne? Abin ya koma wasa. Addini wasa ne? Manzo Allah ne zai abu abin ya zambi ya lalace. Manzo Allah ne ba wani ya zai same shi ya ce ya Rasulullahi, inna shara'i islam qad kasurat alayya, dullani ala mali adarku bi ma fatani. Aikin musulunci ya min yawa, ka shiryar da ni akan wani abu da zan yi in cimma abin da ya kucce min. Manzo Allah ya ce Allah ya zalu lisanaka darban min zikrillah. Kada harshen ka ya kushe yana danye daga zikirin Allah. Annabi ne ke ce aje ayi zikiri. To sai yau ne zikirin ya lalace kuma a Najeriya? Bai lalace a Makka da Madina ba sai a Najeriya. Wata rana na ga irin wannan babban mutum ne, shi babban mutum ne, muna hira da shi a Abuja. Shi kuma ba ɗan ɗariƙa ba ne, sai ya ce min ai akramaka Allah, kun buga kanmu, kun rikitar da mu, mu rasa inda za mu je. Sai na ce ranka dai kamar ya? Sai ya ce to sai wasu su ce muna zikirin nan bai yiwa a yi shi da bayyane, ba da kyau wannan zikiri, ku ko ku ce a yi shi bayyane, wasu ce ba a yi shi bayyane. Na ce shi ya rikitar da ku? Ya ce eh. Kuma inda na yi sa'a mutumin ya dawo ne daga umra, daga aikin hajji. Sai na ce ranka dai shekaran jiya ka dawo hajji? Sai ce wallahi malam shekaran jiya muka dawo, yanzu ma yana cikin gajiya. Sai na ce ranka dai a cikin jirgi ku yi talbiya? Ya ce eh, mu yi abin nan da ake kira labbaika Allahumma labbaika la sharika lak. Na ce to ranka dai a ɓoye kuka yi ko a bayyane? Ya ce wallahi wani mutum guda ke muna ansa. Na ce kun zan zakirai.
Nace kaga mai yin nan kuna ansa, nace shi ne shugaban zakirai na wannan jirgi, ku ne zakirai ɗin. Sai ce malam ka gaskiya ne fa. Nace ai zikirin kenan. Nace ai ba wani abu ne, nace ita ce zikirin ai. Ya ce wallahi wani mutum ya tashi tsaye yana yi muna ansa, nace to shi ne shugaban zakirai na jirgin ku, ku kuma kun san zakirai, lahira an kona zakirai kana cikin su. Sai na ce ka gane, sai ce wala malam na gamsu. Na ce to mun daina muka kanmu. Ai magana akan zikiri ko magana akan ɗariƙa ba wahala. In na kace ɗariƙa ba ya da kyau, to sai mu je Sakkwato ka walwale aikin Shehu Usman bin Fodiyo, ka lalata addinin Shehu Usman bin Fodiyo, ka rusa littattafan Shehu Usman bin Fodiyo domin ɗan ɗariƙa Kadiriya ne. Shin Shehu Usman bin Fodiyo ɗan Najeriya ne ko baƙo ne? Kun yadda da malami ne ko ba ku yadda ba? Kun yadda da mai ilimi ne ko ba ku yadda ba? Kun yadda da mujaddidin addini ne ko ba ku yadda ba? To ɗan ɗariƙar Kadiriya ne. Ɗariƙar shi ta walwale addini? Ɗariƙa ta ɓata aikin da yawa Allah? To ɗariƙa ta ɓata yaƙin da ya da takobi? To in ka ce yan ɗariƙa su shiga wuta, in dai na ga Shehu Usman ya shiga, na rantsa da Allah ya ce ni ma na shiga, na yadda. A sa ni duk inda aka sa shi. Dan ɗariƙa ka je ka nemi littafin sa wala ma baratu, ko ka je ka nemi Ihya'u Sunna na Shehu Usman ka karanta ka gani. A farkon shekararsa ba farkon shayinsa na farko ya ce iyyaka wal mu'adati ahli la ilaha illallah fa inna lahum wilayatan ammatan walau aqta'u walau ja'u bil qurabati al ardi hadaya lam yushriku billahi la laqiyahum Allah bi mithli basratan faman sabita wilayatahu kutibat muharibatahu wa man harabahu faqad haraba Allah wa rasulahu. In ji Shehu Usman bin Fodiyo ya ce wallahi bari in gaya muku, ku kama kanku daga zagin masu la ilaha illallah. Ya ce wallahi waliyai ne tangaran a wurin Allah, ko da sun cika ƙasan ga da zunubi, zunubin su ya yawan ƙasa, sai Allah ya musu gafaran da ya yawan ƙasa. Shi yasa ni kan ce mu yan aljanna ne. Shehu Usman ya ce ko da zunubin su ya yawan ƙasa, sai Allah ya musu gafaran da ya yawan ƙasa, inda yan la ilaha ne. Ka ko sabutun duniya yan la ilaha ke kiran mu, ko ba haka ba ne ke kiran mu? Yan la ilaha ko? In mun je lahira sai a ce ga yan la ilaha can, mu ko wuce wallahi ga ta nan, mu ita ce uwan mu. Ba la ilaha ta haihu ba. Mu mutum duniya dama manzara ce mana abba shi a ƙasar min zikiri. In ka yawaita yin abun sai abun ya bayyana gare ka. Mu la ilaha ta zama uwar mu, har an koma an samu da sunan ƴaƴanta, da an ga mutum ce kaga wancan dan la ilaha ne. Eh, da na ji alkiyama mala'ika ce wa ma rabukan ce ni kaka tambaye dan la ilaha ne. Ana tambaye dan la ilaha ne? To me ake nema? Ba la ilaha ake nema ba? To ga ɗanta na cikin da ta haifa, me kawo tambaya? To me kawo tambaya ga ɗanta? Ko ba ka yi kira na kan muku gane ba. To balle ɗariƙa ta Shehu Tijani, Shehu Tijani da ya je Murtaniya, lambar yabo aka bashi, da ya je Tunusiya, lambar yabo aka bashi, da ya je Makka, aka bashi muƙamin Kudubaniya, da ya je Madina, aka bashi manya-manyan auradu, aka bashi girma da lambar yabo a Madina. Shehu Tijani kenan cikin manzon Allah. Madina an bashi lambar yabo, Makka an bashi lambar yabo, Murtaniya an bashi lambar yabo, Tunisia an bashi lambar yabo, Misra an bashi lambar yabo, an zo Najeriya an walwale. Eh? Wai Najeriya, wai ƙasar baka fata. Eh? Duk duniya Larabawa, Alƙur'ani harshen su ne ba, annabin nasu ne ba, su suka ce Shehu Tijani waliyi ne, jinin manzon Allah ne, mun yadda mun amince. Wai an zo Najeriya manoma sun walwale shi. Mamaki nake wallahi manoma. Abin cefani ya zama mutanen jidali, su suna ta ƙoƙarin su walwale aikin Shehu Tijani Burtaniya fa. Eh? Ya walwalu. Jama'a ɗariƙa ya take ƙaruwa? Ba gaba gaba take ƙaruwa ba. Ni karan kaina ma ɗariƙa har tsoron ta nake ji. To ai yanzu ma inda ba zato ta shiga. Duk inda ba ka zato ta shiga yanzu kan. In ma ka ce ba ka son ta sai ɗan ka zan zakiru. Wallahi sai ai Allah ba masa, ai Allah ba masa kace. Da zaran ka ce ni ban son ɗariƙa, ban son zikiri, sai ka yi can ta garyan zakiru. A kan yi akwai wani na san shi ya sani baya ƙaunar ɗariƙa ko kaɗan, sai ya aihi wani yaro kuma yana son yaro a wani. Yana son yaro, yana ji da yaro, kuma yaro ya fara girma, don yaro ya kai misali shekara 12. To yaro in ya ga ana zikiri sai ya zo ya tsaya wurin zikiri, shi ma har ya fara yin zikiri.
Rannan yaron sai ya zo ya sami ɗaya daga cikin manyan manyan almajirai na, sai ya ce shi yana so a bashi tasbih ne. Sai shi almajiri na ce a ina baka tasbih babanka zai buge ka, tunda gidanku ba a jan tasbih kuma bai son zikiri. Sai ya zo ya gaya min, na ce ka nemo min yaro. Sai ya nemo min, shi na da wata doguwar tasba. Sai na ba yaro na ce rataya ja ta hankar har gidanku. Yaron ya rataya tasbih yana janta ƙarƙashin ƙawawarsa tana ta ɗi har cikin gida. Da zuwa uwar ta ce yau ko mun ga sabon abu. Wane eh to zo ka gani. Ɗanka ya zama zakiru. Da ya hito ya ce mishi ina ka samu wannan? Ya ce ya je wajen zikiri ne aka bashi. Sai baban ya ce masa to ka maida musu kayan su ka dawo. Sai ya ce a ai an bashi ne shi kuma yana so. Sai uwar ta ce bari in ɓoye maka sai ran da ka girma kai ma Allah saka zamo zakiru. Shin an samu zakiru gidan ko ba samu ba? Taswira nan na kwana gidan. Mun gama da wannan domin tilla mai tasba. Ai shi zikiri in ba ka son zikiri kai shiru kada ka yi magana. Amma da zaran ka soki zikiri to zikiri zai sallama har karkan gidan ka shiga ɗakin ka dan zai kwana. Wannan bawon Allah makwabci mu ne bai da nisa da gidanmu, shekaran jiya aka yi abin. Yanzu ko da zu ina tunanin cikin zuciya na nace Allah akbar, don na ganci lokacin da zan fito, na ganci kan mashin yana wucewa, nace Allah akbar, tasbina nan cikin ɗaki zaje. Eh, a gama yawon gari ne tasbina ta bai hitowa. To in an ce ɗariƙa bai da kyau, menene ɗariƙa? Mu zo mu zauna mu duba ɗariƙar, abinda bai da kyau sai mu fidda, sai kyau sai mu yi aiki da shi, ba haka ba ne? To bai da kyau, bai da kyau, me ya ɓata shi? An ce hanya baya da kyau, to sai mu tsaya mu tambayi yan banga me ɓata hanya. Shin kwalta ne ya cire ko barayi da suka tare hanya? Kaga dole dai mu ji labari ko sai mu tsaya a gyara hanya. To tun da ɗariƙa ba ta da kyau, mu zo mana mu hidda abin da bai da kyau, mu yi aiki da wanda ke da kyau mana. Ai ba Shehu Tijani ba, kowane ne ya magana a bibi magana. Sai a ɗauki na ɗauka, sai a aje na ɗauka. Balle jinin manzon Allah. To an je ɗariƙa ba ta da kyau, muka ce duk duniya ta zo ta taru. Kowa ya zo, ba mu hidda kowa ba, a zo a zauna. Ɗariƙa ko a zazzage ta bisa tebur, to a nuna muna mai ɓata ta. A'a dole in akwai shahin da shi don muna so a zauna lafiya. Eh, Alƙur'ani dai ya kama sunan ɗariƙar. Domin ya ce wala wa Allah wistaqamu ala ɗariƙati. To kaji kowa ma ya iya. Wai saboda abin ya zan arha. Ga ɗariƙa Alƙur'ani ya kama sunan shi. Sannan sai mu zo mu zauna. Na farko abin da ake kira ɗariƙa hanya. Ana kiran sunna hanya. Ana kiran minhaji hanya. Ana kiran sabilu hanya. Ana kiran maslakun hanya. Duk wannan hanya ne Larabawa ke kiran Larabci. Sanan kowane kalmar Larabci, kowane yanzu Larabawa na kiran wannan tawar suna 100 za su yi masa daban-daban. Kalma 100 za su yi masa daban-daban. Don aka ce ɗariƙa an ce hanya, to sai mu zo mu duba. Shehu Tijjani ya kawo ɗariƙa, Shehu Tijjani ina ka samu ɗariƙa? Mu ga inda ka samu ɗariƙa mu yi aiki, in na aiki ne, in ba na aiki ba mu bari. To, abinda Shehu Tijjani ya faɗi, jama'a kuna tare da ni? Mutane ne guda biyu, nikan ba da misali. Ga titi, sai ga mutane guda biyu, guda na zaune hannun dama, guda na zaune hannun hagu. Sai ka zo tsakiyar titin nan kana tafiya, sai na hannun dama ya ce, malam, ka ce na ya ce zo. Da ka zo sai ce in ka yi sallah ka yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai na baka. Ka kai can sai wannan ya ce kai dawo, sai ka zo. Me mutumin ne gaya ma? Ya ce in na yi sallah in istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha 100, sai ce kai ba kyau, ƙarya ne kakkai. Kada yi eh je ka abinka. Kai mi ka bani? Ce na baka sunna. Shin wai kuna tare da ni? Sai na ji kamar kun wara an gaje. Shi ya ba shi sunna. Shi ko wani ya ba shi zikiri da istighfari da salati annabi. To sai ya aje istighfari, ya aje salati, ya aje la ilaha illallah, sai ya tafi da sunna. Menene ake kira sunna? Eh? To shi wacce ce aka sa shi ciki? Wannan ne ga ta an nuna masa. To an sauke shi wannan an aza shi wacce ita ma sunanta hanya. To menene aka ba shi cikin ta? Ko a kwatancin hilali ne nan kusa kusa ne ba nisa. Ya taya suntuma sai illa ma sha Allah. Shi wannan da ya ba da nashi hanya ya nuna maka abin da za ka yi. Shi ko wannan sai aka ka rabu da ɗariƙa zo in baka sunna. Sai ya baka sunna amma babu komai cikin ta. Eh? Zero kenan.
Ka tafi kawai cikin takaici sai to ina zaka? Amma wani ya gaya min ya ce a akar makalla ai abin da ya sa muke ba da sunna saboda mutane su yi koyi da annabi. Na ce oho, ai ni ka san da ban sani ba ne. Na ce to kai faɗa min da mi da menene sunna? Ya ce abin da annabi ya yi. Na ce annabi ya taɓa tsayawa? Ya ce eh. Ya taɓa tahiya? Ya ce eh. Ya zauna? Eh. Ya tsugunna? Eh. Ya yi bayan gari? Duk ya faɗi. Ya ce a to an sunan shi sunna, wanne ne bai ba? Na ce yanzu haka tsayuwar da muke shi ma sunna ne. To menene annabi bai ba? Annabi ya zauna, annabi ya tsugunna, annabi ya yi bayan gari, annabi ya yi aure, annabi ya yi suna, annabi ya yi abubuwa duka suna. Na ce to wanne ne za ni yi ni ko wanne ne za a bari? Shi wannan shoci ya abin da ya fara bayarwa tukuna. To kai naka ban san wanda za a ɗauka ba, wanda duk za ka bani wanda nike yi kullun ne. In ko ka ce bi in yi haka sai in ce shi bai ma taɓa sawa ba. Manzo Allah bai taɓa sa wando ba. A ba wai ina magana kan mimbari ka gan na zo ƙauye ba ne, a'a, ko da muka gamu da kai dole ne. In ya sa wani hadisi ne. Wallahi bai sa balle ya daga. Babu shi. Abin da sunan manzon Allah koyi da manzon Allah. Abin da sunan manzon Allah ka bi hanyar da manzon Allah ya bi. Annabi ya fi kowa zikiri, annabi shine shugaban ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa ne, muƙaddamin ɗariƙa ne, shehun ɗariƙa ne. Wallahi shine shehun ɗariƙa. Kai, kai, ka tsaya sai na sauka. Shine shehun ɗariƙa. Domin duk wanda ke ɗariƙa annabi ne bashi. Da aka haifi Shehu Tijjani hijira na da shekara 1150 aka haife shi. Da ya zo duniya ya iske istighfari, ya iske salati annabi, ya iske la ilaha illallah. Wane ne Tijjani ya kawo? Akwai wanda Tijjani ya kawo ne? Abin da Tijjani ya ce, in ka yi sallan asuba, ka mai da gaban ka gabas, ka yi istighfari 100, salati annabi 100, la ilaha illallah 100, manzon Allah ya ce, la an azkura Allah ba'da salati subhi ila tulu'i shamsi habba ila min ad-dunya wa ma fiha. Annabi ya ce in na yi sallah asuba in zauna ina zikiri har rana fito ya fi duniya da abun da ke cikin duniya, in ji manzon Allah. In na yi sallar la'asar in zauna ina zikiri har rana fito ya fi duniya da abun da ke cikin duniya, in ji manzon Allah. To shi da Shehu Tijjani ya ce kai, ya ce kai bayan sallar asuba, ya ce kai bayan sallar la'asar. To menene? Sai wurin zaman wazifa annabi ya ce Allah ya gaya min, ya ce la yaqudu qauman yadhkuruna Allah Tabaraka wa ta'ala illa nadahu munadi min as-samai an qumu maghfuran lakum wa qad budilat sayi'atukum khamsa. Annabi ya ce Allah ya gaya min babu ranar da za a zauna a taru ana zikiri sai Allah ya sa mala'ika ya kira waɗannan mutane, kafin ku tashi an gafarta muku zunuban kuma an bai da shi lada. Wai don kada a yi asara. Zama wazifa kenan. Da an zauna wurin wazifa sai a fara uzu billahi minash shaitanir rajim. Alqur'ani ne ce fa idza qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Daga nan sai Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ce kulli amrin zi balin lam yubda bi bismillah fa huwa qadaw. Duk abin da ke da muhimmanci in ba fara da bismillah ba abin ya yanke, inji manzo Allah. Daga nan sai Fatiha. Alqur'ani ya ce wa laqad atainaka sab'a min al-masani wal qur'an al-azim. Daga Fatiha sai amin. Manzo Allah ce ta'amanu fa man zalama ta'minu ta'minu malaikati gufira lahu. Daga nan sai astaghfirullah. Manzo Allah ya ce li kulli da'in dawa'un wa dawa zunubi istighfari. Annabi ya ce fastaghfirullah innahu kana ghaffaran ji Allah. Manzo Allah ya ce alaikum bi istighfari wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 70 marra. Annabi ne ya ce a ji istighfari. To Shehu Tijani ya ce ayi istighfari. In an gama sai ayi salati annabi. Sai aka ce ohoho. Allah ji kan malam da aka ɗiba aka yi nan sai da aka haɗa da doso. Da aka ɗiba aka yi nan sai da aka kai caji. Ai salatul fatihi ne baya da kyau, an ce ya fi alqur'ani, an ce sauka 60 ne, an ce wahayi ne, an ce an saukar da shi ne, an ce an ce an ce har ba sa kula akan salatul fatihi. Na ce bai wa Allah ita ko wace. To aljikan malam, duk salatin da ke duniya bai zama matsala ba sai salatul fati. Eh? Salatul fati wai an ce wahayi ne. Na ce a to na ji, shin wahayin ne ake tambaya ko yayi alqur'ani? Aka ce an ce yayi alqur'ani. Na ce wa ce? Kuma wai in ka ce wa ce ba a nuna maka wanda ya ce.
Wai ya yi alƙur'ani, na ce me yi shi yawa ko gudu? To me yi alƙur'ani? Alƙur'anin ga mu saboda muhimmancin shi hada ce shi muke da alƙur'anin ga. Ba ya ji alƙur'ani ba ne aka ce. Annabi ne ya ce Jibrilu ya zo ya same ni, ya ce ya Rasulullahi, duk wanda ya maka salati guda ladansa 10 wurin Allah, mala'iku za su yi masa lada goma goma. Amma wanda ya karanta alƙur'ani kowane harafi guda lada 10, kowane harafi guda lada 10 daga bakar zuwa nasi. Alƙur'ani kenan. Alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10, sin lada 10 daga bakar zuwa nasi. Kaga in ka karanta bakar zuwa nasi ladan ka miliyan 4 ne. Allah baka bi miliyan 4 ba. Amma in kai wa annabi salati dukkan mala'iku kowa zai ma goma goma, Allah da kansa zai baka 10. Mu aje salati Allah guda tara, guda ɗaya nawa ne ladan shi? A sai kun faɗi. Ba ku sani ba? Ba wanda ya sani. A ina ce ko wani ya auna ya gani ne. To sai aka ce wahayi ne, na ce a in ma wahayin ne shi ne. Eh, in ma shi ne to shi ne. To ai ba daina wahayi ba, wahayi kashi biyu ne. Akwai wahayi inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhi wa nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wa lasbati wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa Dawud wa Sulaiman. Allah ya ce bai sake irin wannan. Amma annabi ya ce li kulli ummatin muhaddisuna walau kanu fi ummati la kana Umar minhum. A cikin kowace al'umma akwai waɗanda Allah ke magana da su. Inda akwai su cikin al'umma na to Umaru na ciki. To in ko Allah zai magana da Umaru, ashe ba Umaru kaɗai ba ne, Allah na da irin su har ranar tashar kiyama. Ko daga Umaru an daina? To me kawo cewa Salifati wahayi ne? A ina ka rubuta shi? Jama'a, ai abin ba wasa ba ne. Allahumma ya Allah salli ka tsira ala sayyidina bisa ga shugaban Muhammadu annabi Muhammadu alfati mabudi lima ukulika bisa ga abin da ke wuye wal khatimi cikamakon lima sabaka bisa ga abin da ya rigaya nasirul haqqi bil haqqi mai taimakon gas. Bari ku ji inda yake taimakon gaskiya da gaskiya. Da ya ce masa mai taimakon gaskiya da gaskiya, da aka bashi annabta yana da shekara 10, domin da aka bashi annabta lokacin ya auri Hadija. Ko da ya zamo annabi yana da shekara 40 ya riga ya auri Hadija. Yana da shekara 4 wadda ke renonsa Halimatu Sadiya ta maido shi wajen mahaifiyarsa Aminatu, yana da shekara 4. Sai Aminatu ta ce masa abin da nake so ya ishe ki? Ta ce wallahi bai ishe ni ba, kuma ina son shi ƙwarai, in kin yadda zan mai da shi. Sai ta ce mai da shi wurinki. Sadiya ta maido shi wurinta. Bayan wani wa'yan watanni sai Sadiya ta sake maido shi a wajen mahaifiya Aminatu. Da Aminatu ta karɓe shi yana da shekara 6, shekara 2 kenan. Sai ta ce bari in kai ka Madina, ina so in baku labarin Salifatin ne, bari in kai ka Madina ka je ka gaida ƴan uwanka. Da ta kai shi Madina yana da shekara 6, ta gama ziyara za ta dawo Makka, ta zo wani kauye da ake kira Abuwa, sai ciwon ajali ya kama ta sai ta rasu a wurin mahaifiyarsa. Yana da shekara 6, manzo Allah kenan. Sai aka ɗauke shi, sai aka ba kakansa Abdul Muttalib. Da aka ba Abdul Muttalib yana da shekara 8, shekara 2 kenan, sai Abdul Muttalib ya rasu. Da aka ɗauke shi sai aka ba Abi Talib, wanda yake da Abi Talib da Zubairu bin Awwamin da Abdullahi ma fi manzo Allah uwansu ɗaya ubansu ɗaya. To sai aka ɗauke shi aka ba Abi Talib uban Sayyidi Ali. To sai ya tashi hannun Abi Talib har ya samu shekara 25. Abi Talib da Hamza su suka auren masa da Hadija. Da ya samu shekara 40 aka ba shi annabta, ya fara wa'azi. Duk lokacin yana hannun Abi Talib. Kun san ya ce nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Aka ba shi alqur'ani. Yana da shekara 10 da annabta. A cikin shekara 10 Abi Talib uban Sayyidi Ali ya rasu. Manzo Allah yana bala'in son shi, son da yake mishi ya kai ko a'a. Yana makwance yana rashin lafiya. Aliyu ya zo ya same shi, ya ce ya Rasulullahi, ga babana can kwance baya da lafiya, amma ciwon nan ya kai masa ko a'a, ina ganin ciwon ajali ne. Manzo Allah ya zo ya same shi, yana shafan jikinsa, yana ce ya abati qul la ilaha illallah ajidul hujjata inda Allah yawmal qiyamati laka. Ya babana ka ce la ilaha illallah. Abu Jahli na zaune, Utbah bin Rabi'a yana zaune, Umayyah bin Khalaf yana zaune, manya manyan kafurai. Yana shafansa yana ce ka ce la ilaha illallah, su ko suna ce kada ka ce.
Kada ka yadda ka bar addinin kakanninka. Shi ko yana ce ka ce haka, shi ko yana ce kada ka yadda ka bar addinin kakanninka. Lokacin da zai rasu sai wasu waƙoƙi shi Abi Talib ne ya ce wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadan khairal adyan al bariyati dina, laula al malamati aw hadar al masabbatan la wajadtani samha li zaka mubina, wa laqad araftu annaka nasi wa da'awtani wa araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa anta fihi amina. Shi Abi Talib kenan yana kwance yana rashin lafiya, ya ce na tabbata addinin gana Muhammadu shine mafificin addini a duk duniya. Wallahi ba don kada a zage ni ba in na mutu, ba don zargi na da za a yi ta yi ba, da na bi addinin ga naka. Lalle na tabbata Muhammadu kai masoyina ne, ka yi min nasiha, ka kira ni zuwa ga addininka, kuma na tabbatar da gaskiya kake, kuma addinin naka gaskiya ne. Yana cikin ajali, yana cikin rashin lafiyarsa. Mazala na shafan jikinsa yana ce qul la ilaha illallah, sai ya ce bal ajidu ala millatil Abdul Manafi, zan mutu bisa addinin Abdul Manafi. Manzala sai tashi ya fita, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Da aka karɓi rayuwarsa sai Sayyidina Ali ya zo ya gaya masa, ya ce ya Rasulullahi, Abi Talib ya rasu. Sai manzala ce a je a yi masa wanka, a sa masa linkafani, a je a gina kabari a binne shi. Jama'a bari ɗayan taliki nan kaɗan. A bayanonin mutanen nan sun ce iyayen annabi na wuta. Ba haka suke cewa ba, uzu billahi, wa iyayensa na wuta. To iyayensa tun daga Annabi Adamu har Abdullahi dukkan su annabawa ne, ba wanda ke wuta. Na kalubalanci duk wanda ke da magana da ni. Dukkan iyayensa ba da wuta ko guda. Idan ka ce iyayensa na wuta, ka karyata manzon Allah, ka yi ridda. Duk mutumin da ya karyata manzon Allah, na rantsi da Allah ya yi ridda da musulunci. To in ko kace iyayensa na wuta, ka karyata annabi kenan. Domin annabi ya gaya ma duniya, ya ce inna Allah halaka halqan faktara min halqihi bani adama, واختار من بني آدم بني كنانة، واختار من بني كنانة بني إسماعيل، واختار من بني إسماعيل بني قريش، واختار من بني قريش بني هاشم، واختارني من بني هاشم. ما زلت من الخيار إلى الخيار إلى أن ولدني أمي ما مساني سامة من لدن آدم. Annabi na ƙarya ne? Ya ce Allah ya yi halitta baki ɗaya, sai Allah ya zaɓi ‘ya'yan Adam. Daga cikin ‘ya'yan Adam sai Allah ya zaɓi zuriya annabi Isma'ila. Daga cikin zuriyar Isma'ila sai ya zaɓi zuriyan Kinana. Daga cikin zuriyan Kinana sai ya zaɓi zuriyan Quraishawa. Daga cikin zuriyan Quraishawa sai ya zaɓi zuriyan Hashim. Daga cikin zuriyan Hashim sai ya zaɓe ni. Ya ce ni Muhammadu tun daga Adamu ban bi wurin kafurci ba, ban bi wurin jahilci ba, in ji manzo Allah. To annabi ne ya ce ba masanin safahatu, ban bi wurin wauta da kafirci ba. To yaya yau zaka gaya muna suna wuta kenan su kafirai ne? Ya ce ma ziltu min aslabi dahirina ila arhabi dahirati ila awwala da ni ummi. Ban gushe ba daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki har ranar da aka haife ni, in ji manzo Allah. In ji manzo Allah. Kenan su sun kare a cikin addini Annabi Ibrahim, sun kare a cikin addini Annabi Isma'ila. Ai dama dukkan ƙasar Larabawa gaba ɗaya addinin Isma'ila suke. Akwai wani mutum da ake kira Amr bin Luhayyin, shi ya fara kawo bautan gumaka a ƙasar Larabawa. Mutumin Makka ne, ya fita Makka zai je Sham, yana tafiya sai shigo cikin ƙasar Sham, sai ya ce mutanen Sham na bautan gumaka, sai ya ce menene wannan? Suka ce muna bautansa ne. Sai ya ce ku bani guda in kai ƙasar Larabawa. Sai aka bashi wani babban gunkin da ake kira Hublun, da ya ɗauko shi sai ya kawo Ƙaba, da ya zo sai aza bisa Ƙaba, ya ce ma mutanen Makka ga abin da adaidai mu rinka bauta ba. Ana kiransa Amr bin Luhayyin. A zamanin da can dukkan kakanninsa na kan addini Annabi Isma'ila. Manzo Allah da ya Isra'i da ya dawo sai aka ce kaga Amr bin Luhayyin? Ya ce ra'aitu Amr bin Luhayyin fi nar yajru qasbu. Ya ce na ga Amr bin Luhayyin a cikin wuta yana jan kayan cikinsa cikin wuta, kayan cikinsa sun zazzaro har yana jan su a cikin wuta, saboda shi ya kawo bautan gumaka. Amma iyayen manzon Allah kaf ba su cikin bautan gumaka. Ga Abi Talib wanda ya rene shi, ya shahi jikinsa baki ɗaya, ko ta ina manzo Allah ya shafi jikinsa. Sanan ga baitocin da ya gaya manzo Allah. Sanan har yau na ce ya kamata in karantar da mutanen nan su gane manzo Allah ba abin wasa ba ne. Idan aka ce kafirci, kafirci kashi huɗu ne. Akwai kuburul inkari, akwai kuburul inaji, akwai kuburul nifaki, akwai kuburul jihadi. Dukkan su sunan su kafirci. To na ji shi kuburul inkari, shi a zuciyarsa bai yadda ba, a harshen shi bai yadda ba.
Shi ake kira inkari. Bai yadda da harshe ba, bai yadda da zuciya ba, irin kafircin Abu Jahli, irin kafircin Nawfal bin Umayyata, irin kafircin Utbatu bin Rabi'ata, irin kafircin Shaybatu bin Rabi'ata, irin kafircin su kenan. Zuciya bai yadda ba, harshe bai yadda ba, shi ne ake kira inkari. Akwai kufurul ina, akwai kufurul juhudin, wanda yake zuciyan ya san gaskiya ne amma harshe ya iya yi, irin kafircin shaidan, irin kafircin Yahudawa. Allah ya ce wala ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yahudawa kenan sun san annabi amma sun kafirce. Shaidan ya san Allah kuma ya kafirce, shi ne ake kira kufurul juhudin. Akwai kufurul nifaqin, irin kafircin Abdullah bin Ubayyin, harshe ya faɗi amma zuciya bai aiki da shi ba, shine kufurul nifaqin. Akwai kufurul inadi, irin kafircin Abi Talib, zuciyar shi ya yarda da addinin gaskiya ne, harshen shi ya yarda da addinin gaskiya ne, amma shi bai addini ba. Ya yarda a zuciya gaskiya ne, a harshe ya yarda gaskiya ne, amma ya kiyaye addini, shine inadi. Eh, shine kafirci, ina kafirci Abi Talib kenan. To ina so in tambaye ka, zuciyar shi ya imani, harshen shi ya imani, in mun je lahira me za ka gaya wa Allah? Ka walwala imani ne ka ce shi kafiri ne? An tambayi manzon Allah, an ce ma a gare ta li abika ya Rasulullahi, me ka umba na ma babanka Abi Talib? Ya ce da na yi Isra'i, da na je wuta, na iske shi waje cikin wuta waje, an fito shi waje an aje, wallahi laula anna la tara fi dark la sal min an. Ya ce ba don ni ba da yana kasan wuta, amma dalili na Allah ya fito shi wajen wuta ya aje. Wajen wuta ina ne? Cikin wuta ne? To in ka je wurin ka san abin da ke wurin? Da ya Isra'i ya dawo, Aisha ta tambaye shi akan wani mutum, mutumin ya rasu tun kafin annabi ya zo duniya. Ya Rasulullahi, ka ga wane? Ya ce wallahi na gan shi cikin wuta yana kwana. Ana kwana cikin wuta? To shi annabi ya iske shi yana kwana ciki. Ba ke maganar zafi, aljanna yake gani wuri. To balle kakannin manzon Allah, wai yaya za ka haifi ɗan da ya yi arziki a ce sunan ka talaka? Yana yiwuwa? Dala ni ne na haifi ɗan nan ya zan miloniya ko gwamna ko shugaban ƙasa, sai ga ni cikin tsumman riga za ni gona, hankali na ɗauka, kila ma bisa tsohon jaki. Ana yadda in a mai arzikin zan talaka? To su haifi annabin da zai cici duk duniya sai gaza ceton iyayensa. Duk duniya shi zai ceci annabawa fa, shi zai ceci kowa da kowa, hatta Ibrahim da Musa da Isa annabi zai cece su. To ya cece Ibrahim da Musa da Isa, ya ceci Malam Muhammadu na Salka, amma ya gaza ceton iyayensa. Saboda Allah tambaya nake, me ya dangantakan shi da mutanen Salka? Babu. To amma zai cece su ai. To ya taro tun daga Madina ya zo Salka ya ceto, amma ya gaza ceton iyayensa a Madina, saboda bai da maganar da zai gaya wa Allah, Allah yadda. Tun na ayi wa Allah tsayi, to aka yi wa Allah tsayi ta, in aka yi wa Allah tsayi ta wani ɓangare Allah ya rage? Je ka ai mai tsayin, to me ya rage shi? Sunan shi ɗari ba ɗaya guda nawa ya lalace? A wai don an bauta ma gumaka. Allah na ragewa ne? To Allah ya ga dama ko Fir'auna bai sashi aljanna? Da ake ce an saba ma Allah, an yi zunubi, an yi zunubi, zunubi na ina lahira? Wani so ake tara zunubi? To shi ladan wani so ake tara shi? In an zo alkiyama akwai wani katon shago da za a buɗe jama'a su ga lada wuri? To akwai inda za a buɗe a ce ga zunubin da aka tara? Kadarta ka wa Allah laifi ya baka zunubi, ka zo alkiyama ya karɓi zunubin ya saka wuta, domin zai da zunubi. To duk gafaran Allah, duk rahama Allah, 99, ɗari ba ɗaya duk ya rasa yawa iyayen annabi. A'a, to ni in dai ba zai sa su aljanna ba, wallahi ni ma na yayi. Wallahi na yayi. A billahi la ilaha illa huwa, in dai iyayen annabi ba su aljanna, na rantsa da zatin Allah, shiga aljanna ga kowa ma haramun ne. Bai ba da amfani, to a shiga ne. To waya shiga ne. To ka je ka haɗa ido da annabi baka ji kunya ba. Ga manzo Allah ga ka. Okay, ubanka na aljanna, uwarka na aljanna, sanu dan gidan Allah. Eh, kai kana da ibadan da kai musu aka sa su aljanna, aka sa ka aka sa su, amma annabi bai da abin da zai yi, Allah ya ceci iyayensa. Kuma Allah ya gaya muna don shi yayi sama bakwai, don shi yayi ƙasa bakwai, don shi aka yi aljanna, don shi aka yi wuta. Amma duk da haka bai da matsayin da zai roƙi Allah, Allah ya yi don an yi tsayi. Tsayi mai kuma. Bayan ya rasu da shekara 10, lokacin yana aure da Hadija, An samu wata 3 da kwana 24 sai Hadija ta rasu. A saura minti ɗaya. Sai Hadija ta rasu. Da Hadija ta rasu sai ya zamanto Makka ta mai kunci sallallahu alaihi wasallam. Babansa ya rasu, matarsa da ke kare shi ta rasu, ba yi da kowa, ba yi da komai sai Allah ya rasu wallahi. Sai kafuran Maka suka matsa masa, suka matsa masa. Ina so yi muku fasarar Nasirul Haqqi bil Haqqi ne, sai in ci gaba da bayani. Da kafuran Maka suka matsa masa, suka matsa masa, sai ya ce to ya kamata ya bar Makka tunda abin ya ishe shi, bai da wanda zai taimake shi. Sai ya yi hijira, sai ya koma Ta'ifa. Da ya tashi zuwa Ta'ifa sai ya ɗauki mutum guda da ake kira Abdullah bin Rawahata, ya ce ka raka ni Ta'ifa. Sai Abdullah bin Rawahata ya raka shi a Ta'ifa. Da ya shigo cikin Ta'ifa ya ce yana so ya ga manya-manyan garin ya yi magana da su. Sai aka ce akwai manya-manya guda uku, sai aka kawo shi wurinsu, manya-manya ne su uku. Ya zo ya zaunar da su, ya ce ina so yi magana da ku. Suka ce daga ina? Ya ce daga Makka. Magana za ka yi da mu? Eh, to mene ne kawo ka? Ya ce ina so in gaya muku ni annabi ne, Allah ne ya aiko ni. Suka ce Allah guda? Sai ce a. Sai ya kalle shi, yanzu kai duk Makka ya rasa wanda zai aiko Allah sai kai? Duk yawan Makka baki ɗaya shi Allah bai da wanda zai aiko sai kai kaɗai ga zai aiko. Amma ko na yi mamakin Allah na. Kaga mamaki yake wai Allah ya aiko shi. Suka ce a mu babu ƙauna, babu ma son zaman ka a garin ga, muna ma so ka bar gari. Mutumin da ya je wa'azi an ce ba ma ya zai kwana garin ba, ya ma bar gari ake buƙata. Makka kuma ta mai kunci da ya fito cikin Makka, kuma Ta'ifan an kore shi an ce ba ya zai zauna ba. In bar gari aka ce a ka bar gari. Yara, yara, kai ku zo, ku zo, ku hita shi gari, maza ku hita shi ku hita shi gari. Wai mutum ya buɗe baki ya ce wai yana koyi da manzo Allah yana sunna, kai waye? Ina ka kanta? Ko labarin ta kaji? Kana sun suna da hanci ne. Dai ba mai ji aka ce sai zai bakarin yau yau. Makka an koro shi, Ta'ifa an kore shi, to ina za shi? Babansa ya rasu, matarsa ta rasu, ita ke taimaka masa. Aka kira yara aka ce yara eh ku hinda shi gari. Yara suka ɗauki dutse ana ta jiba, ana eho ana jiba. Abdullahi bin Rawaha na kare shi, wallahi duk da haka sai da dutse ya same shi a kafa ya fashe mishi kafa. Mala'ika 70,000 ke biye da shi, mala'ika 70,000 ke biye da shi. Amma duk da haka mala'iku sun ƙyale. Mala'ika Jibrilu ya husata, Mika'ilu ya husata, mala'ikan da ke amfani da dutse ya ce Ubangiji ka bari in sa dutse in raga-raga da garin. Allah ya ce a'a, ka je ka tambaye shi in ya isa kai. Ya zo ya same shi, ya Rasulullahi, ka bari in sa dutse in tarwatsa wannan gari. Sai ya ce a'a, ina so Allah fidda masu imani a cikin su koda daga baya, a ba su kada ya musu komi. Allah ji kan malam dala da annabi, idan ka iske kuɗin mutumin nan cikin jaka ka ɗauke, yana iya bar ma Allah koyi da manzo Allah wai. Dala in ya ji ka kai kwanta gora motar shi ba ta tsaya wasu ya kai Zungeru, wai ya aza ko za ka wuce ka kai can. To amma cewa duk irin wannan ya ce a bar su la Allah Allah ya hiddo masu imani a cikin su. Wallahi malam aka bi shi ana jifa ya rasa da zai, yunwa ta ishe su, suna tafiya sai suka zo ƙarƙashin wani icce da yara suka ga annabi ya kawo bakin daji, sai suka zo ƙarƙashin wani icce, manzo Allah sai ya zauna da Abdullah bin Rawahata kusa da gonan Utbatu bin Shaybatan da Rabi'atu bin Shaybatan. Ashe su ne masu gonakin. To a nan cikin gona ne akwai wasu mutane suna aiki, da suka hange su zaune ƙarƙashin ice, sai aka ɗebo dabino aka sa cikin akushi, aka ce ga su ku kai ma mutumin can ya galabaita ya wahala, ba san kowa ne ne ba. Wanda ya kawo masa wannan inabi Addas da ya zo ya ba su, da manzo Allah zai ci sai ce bismillah. Sai shi Addas ya ce a wannan magana mutanen kasan gaba su kan faɗi irin wannan magana fa, irin magana da ake faɗi kasan mu kenan. Sai annabi ya ce ina ne ƙasar ku? Sai ya ce ni nawa. Sai annabi ya ce garin dan uwana kenan annabi Musa. Sai ce kai ma annabi ne? Sai ce ni ma annabi ne. Sai wannan Addasu ya kama sumbunta kafa manzo Allah, yana sumbunta kafa, sai mutan kai kai dawo, sai zo yaron nan ka ɓaci ba ka iske bako kana lasan kafan shi, ce wallahi annabi Allah ne.
Kada mu sake jin wannan magana bakin ka. Wa ga maka annabi Allah ne? Ce wallahi na imani annabi Allah. To da zai dawo Makka, in ya ce shigo Makka da rana bala'i, sai ya ce a je a gaya ma Mut'imu bin Addi ya fito ya zo ya same shi daji. Mut'imu bin Addi nan ya shigar da shi a cikin gari da daddare, garinsa ne fa, garin kakansa ne fa. To Mut'imu bin Addi shi ya zo bakin daji ya kamo manzo Allah ya shigo da shi a cikin Makka da daddare a garin kakanninsa. Da ya wayi gari cikin Makka ba fasawa zai yi ba, sai ya ci gaba da wannan wa'azin, ya ci gaba da wannan wa'azin. To shine aka ce to al'amarin yaron ga ya kai duk inda ya kai, abinda za a yi ya kamata a ɗau mataki a kansa, a ɓatar da shi, a shahe shi, kowa ya huta, in ji manyan-manyan kafuran Makka. To shine aka zo aka zauna ɗaki za a yi shawara, Darun Nadwa. A cikin ɗakin akwai manya-manyan jigajigan kafuran Makka a cikin wannan ɗaki. Duk wani kafuri na Makka wanda ake faɗi ya ji yana zaune cikin wannan ɗaki. Da aka zo za aka fara shawara, ya za mu yi ne? Sai wasu suka ce abin da za a yi, a kama shi a ɗaure a jefa cikin ɗaki a rufe ƙofa a ita jefa mai abinci ta window. Sai shaidan ya zo shi ma yana cikin zaune ya zama tsoho daga Najadu. Sai ya ce a'a, ai wannan shawara bai yi ba. Sai wani ya ce ga yadda za a yi, a ɗaure shi a riƙa bugun shi, aka ce bai yi ba. Sai Abu Jahal ya ce abin da za a yi, a nemi matasa na kowane kabila a ba su takobi su taru su sassare shi, in ya zo in ƴan uwan shi su yi magana, kowace kabila ta kawo jiya a haɗa biya. Shedan ya ce shawara ka ta yi kyau ƙwarai, ita za a yi, ita za a yi. Ana gama shawara sai Jibril ya zo ya same shi, ya ce ya Rasulullahi, inda kake kwancin nan yau kada ka kwanta wurin, da wane da wane da wane, ka san Jibril dan jarida ne, duk abin da ya gani sai ya zo ya ga wa annabi, da wane da wane da wane da wane su yi shawara, an ce a kashe ka, an ba wane da wane ta kuba za su zo su kashe ka yau, kada ka kwana wurin. Manzala ce to na ji. Da daddare manzala kira Ali bin Abi Talib, ya ɗauko bargonsa ya ce ma Aliyu kwanta, sai ya shimfiɗa Aliyu da bargo, sai ya ce masa ka kwanta wurin, akwai kaya na mutane da suka bani ajiya, gobe duk wanda ya zo ka bashi kayansa, amma ikwancin ka wurin. Sai ya kwanta wurin. Manzala sallama yana cikin gidan, kafirai sun kewaye gidan da niyan in ya fito zai je sallah asuba su sare shi, a sassare jikinsa. Har aka yi kira asuba, har aka yi assalatu, ya je kafa waje zai fita, sai ya ɗebo ƙasa a hannunsa, sai ya zo iske kafiran nan kowa riƙe da takobi yana kwana. Malam ka san in ni ne ya ke nan?
Shehu! Shehu!
Ala jika malam, wallahi in ni ne. Kada yanke muku katako.
Shehu! Shehu!
Ai in ne aza wuka sai na tashi da keya. Amma wallahi da yake annabi ne, da ya zo iske su kwance suna kwana, sai ɗaya kasa sai aza musu. Waje Allah min bayna aydihim suddan, waje Allah min bayna aydihim suddan. Dukkan su kaf sai da zuba musu kasa a kai, kuma dukkan su sai da aka kashe su Badar kafirai. Duk wanda annabi ya zuba kasa a kai ya mutu Badar. Wallahi malam sai zuba musu kasa sai ya wuce. Suna nan suna kwana har rana fito. Sai wani tsoho ya zai ce, banza aiki wani. Wai magadan kenan masu gadi. Sai ya shure guda daga kala tashi. Ya irin miƙan nan da kaci ke yi, sai ya irin shi. Wai ga sarki yaki gashi na da takobi. Me kuke yi nan? Muna jiran Muhammadu ya fito. Lalaba kanka kaji. Sai lalaba ya ce shi ya zuba ba kasa wallah. Ya yi gaba. Duk wanda ya lalaba kanshi sai ya ji kasa. Shi ya zuba kasan ya yi gaba. Wala malam duk sai da zuba musu kasa ya yi gaba. To daga sai aka rasa yadda za a yi, sai aka ce ba ga nan kwance kan gado ba, ko da aka zo aka buɗe bargo sai aka yi Aliyu ne bin Abi Talib. Shi ko ba annabi ba ne, ba annabi Allah ya aiko shi ba ne, to shi ba wanda Allah ba wanda ya aiko shi, billahi sai ana taba shi yana sauke kai. A shi ba ruwan shi, a da aka ga shi ne zaka ce Aliyu ne ina Muhammadu ya ce a Muhammadu ya baya, to ikwancin ka, to ai yayi sauƙi ne. Eh don ba abin da za a yi mai. To sai ya kwanta abinsa. To daga yanzu kan Maka ta kai inda ta kai, Maka ta yi masa kunci. Sai ya rasa to yanzu ya zai. Abubakar ya zo ya same shi ya ce ya Rasulullah ba za mu yi hijira ba, ya ce lokaci bai yi ba, domin Allah bai gaya mana garin da za mu je ba. Amma in lokaci yayi Allah zai nuna mana garin da za mu je. Amma kafin haka, kafin ya hijiran da Abubakar sai ya ce Abubakar bari nuna muku mu'jiza. Domin ya gaya wa Allah, ya ce Ubangiji ina so ka nuna min Ashabul Kahfi. Sai Allah ya ce a ba ka iya ka gansu a duniya, ba daman ka gansu a duniya. Sai ya ce to Ubangiji Yaya zan yi? Sai ce ka yi haƙuri, ba ka ganin su a duniya, amma in kana so zan nuna masa sahabbanka. Sai ce ina so. Sai Jibril ya zo ya ce Allah ya aiko ni wurinka, yana gaishe ka, ya ce ka ba da sahabbanka guda huɗu a je a nuna musu Ashabul Kahfi. Manzala ce to Abubakar, Umar, Aliyu, Abi Zar Gafari, ku huɗu ku zo ku je ku duba Ashabul Kahfi. Sai ce wa Jibril wa zai ɗauke su? Sai Jibril ya ce ka cire rawanin nan naka ka shi hida musu su zauna. Sai manzo Allah ya cire rawani sai shi hida, sai ya ce guda zauna nan, guda zauna nan, guda zauna nan, guda zauna nan, kowa zauna gehen rawani. Sai ya ce ma Jibril wa zai ɗauke su? Sai Jibril ya ce a'a, iskan nan da ke ɗaukan tamfon ɗin Annabi Sulaimana ka kira ta zo ta ɗauke su. Ai yafi Sulaimana balle kai, yawa Sulaimana da'a balle kai, mai gidan Sulaimana ya tsanka ya fi Sulaimana daga kanshi har kaman shi. Ya tsan manzo Allah ya fi Sulaimana daga kanshi har kaman shi. A wurin Allah ya tsan manzon Allah ya fi dukkan annabawan daraja a wurin Allah. Sai ya ce Jibrilu kira min shi. Iska shugaba na kira, iska ya zo a guje, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ina so ki ɗaukar min mutane ka kai min su su je su duba Ashabul Kahfi. Iska ce sam'an wala, iska ya ɗauke su sai ƙasa Ashabul Kahfi, ƙasar ta ya nusa. Ana zuwa sai aka aje su, iska ya aje su suka sauka kan tamfol. Abubakar na gaba, Umaru na bi, Aliyu na bi, Abu Zar na bi. Sai bakin kogo, kuma kogo na rufe da katon dutse. Da zuwan su bakin kogo sai dutse ya buɗe, kuma su Ashabul Kahfi suna kwance ciki su yi kwana, kare suna bakin ƙofa. Suna buɗe dutsen nan sai kare ya fara haushi, wan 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 wan, kare na ta haushi. Ko da kare hindo kai sai ya ga Abubakar, sai ya shiru, sai kama kada bindi, ya kama wai su shigo manya kai. Wai mutumin nan mai abin ga, wai ya ce wani bai yi wani ba. Eh, me wannan fa? Dala, dala, na bai yi tsayi ba. A shani tunan nahi kenan. Eh, da wanda ke haka, da wanda ke haka, wani yi wani. To wai wani bai yi wani ba. Gashi kare ya leƙa ya gansu, kare ya fara kada bindi. Sai na Abubakar ya ce assalamu alaikum. Wallahi malam suna kwance su 13 ko 14 baki ɗayan su sai suka tashi zaune suka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ashabir rasulullah alladhina ja'u min Muhammadu rasulullah. Wa ya gaya musu? Annabawa ne? To me yasa Allah ya gaya musu? Ashe Allah na magana da su kenan. Suka tashi suka amsa gaisuwa, sai na Abubakar ya zauna, Umar ya zauna, Aliyu ya zauna, Abu Zar ya zauna, aka kama hira da su. Iskan nan na waje yana jiran su. Aka kama hira, sun ɗauka ma awa 3 suna hira da su, sai da suka ba sahabban nan labarin tuya da aka yi abubuwan da kai haka nan. Da sai na Abubakar ya ce to mun tashi, suka ce to in kun tashi muna gaida shugaban halitta, muna gaida manzon Allah, kuma mun yi imani da manzon Allah. Abubakar na je kama waje, kare na kada musu bindi wai sai a dawo a sauka lafiya. Kare na kada musu bindi a sauka lafiya. Da zuwan su dan mayafin su na shimfiɗe inda annabi ya ba su, sai kowa ya zauna. Kowa na zama kan mayafi sai iska ɗauka. Sai Makka. Da zuwa sai zai aje su gaban manzo Allah. Suka taso. Yaya kai ya Rasulullahi, ajaban fauka ajaban. Ai mun ga abin mamaki. Ai mun je har ma sun yi imani da kai, sun ce mu gaya maka gashi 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 tarihi kala kala suka ba manzo Allah. Manzo Allah yake tare da Anas bin Malik yana tafiya cikin daji, sai ya ce ma Anas cikin dutsen nan akwai wani mutum, je ka gaishe shi. Da Anas ya zo ya shiga cikin dutse ya ce sai na ga wani mutum da sace fari tal da gemu. Na ce annabin ƙarshen zamani ya ce yana gaishe ka. Sai ya ce min an aiko shi? Ce na ya ce ka ce shigo. Anas ya ce sai ya Rasulullah ya ce ka shigo. Anas ya ce sai annabi ya ce min mu je Anas. Annabi na gaba ina bi muka shigo cikin kogon dutse. Muna shiga cikin kogon dutse sai ga mala'ika Jibrilu. Anas ya ce na ga dai mala'ika ya zo, na kusan Jibrilu ne. Daga zuwa sai ya kawo abincin aljanna. Anas ya ce annabi ya sa hannu, mutumin nan ya sa hannu, annabi ya ce min ni ma in sa hannu. Ya ce da na ɗiba na sa aljihu sai a baki na sai na rasa gane wani irin abinci ne, shin na sama ne ko na ƙasa ne, wai daɗi ne ko yami ne, wani irin ɗanɗano ne? Anas ya ce ni ma ban gane ba. Ya ce mun ka ci, mun hito waje sai na ce ya Rasulullah wannan wani dattijo ne, sai ya ce min annabi Yunusa ne.
Annabi Iliyasu, sorry, Annabi Iliyasu ne. Manzan Allah kenan ba, wanda wani ke gani ba annabin bai fi shi ba. Wani bawan Allah ne ke bisa jirgin ruwa yana tafiya, sai jirgin ya rabu biyu, sai jirgin ya nutse, mutane suka nutse cikin ruwa, sai sauran shi kadai, kuma Kirista ne ba musulmi ba ne, ba nasare ne. Ya saura shi kadai bisa ruwa, sai allon jirgi yana tura shi ganga, yana tura shi ganga, har ya ƙetarar da shi. Da ya ƙetarar da shi, sai ya ƙetara wurin babu kowa, babu komai daga Allah sai Allah, cikin dajin Allah. Mutumin ya ce ina zaune da daddare sai na ga wani irin abu ya fito cikin ruwa, ban san iya girman shi ba. Ya ce kansa kan jimina, huskansa irin na mutum, jikinsa irin na doki, ƙafafuwansa irin na raƙumi, bindinsa irin na kihi. Sai yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa anna Ababakar siddiqun Umaru shahidun. Yace abin nan na maimaita wannan magana kuma yana tasan mini. Yace na ji tsoro ni kada cikin dokan daji, ina komawa da baya da daddare, ina komawa da baya. Yace sai na ga wurin yayi haske tau, sai abin ya ce tsaya ko in halakar da kai. Yace na tsaya, jikina na makarkata, jikina na makarkata. Da zuwa sai ya ce min wani addini kake yi? Sai na ce ai ni ba nasare ne, ni ba na kirista ne ni. Maza ka musulunta ka bi addinin gaskiya, addinin Muhammadu. To ka bani kalmar shahada. Ya ce in baka musulunta ba bari gaya maka nan gidan aljanu ne kuma mumine ne za su halaka ka kafin safi, amma in ka imani za su baka. Ya ce nan da nan sai na karɓi kalmar shahada. Da na karɓi kalmar shahada sai na ce to na musulunta amma kuma ya zani in kai gidana? Sai ya ce kai kwancin ka nan. In ji wannan abin fa ba wanda zai taɓa ka. Gobe da safe wani jirgin ruwa zai biyo, in jirgin ruwan ya biyo ka ɗaga hannu sama, jirgin zai ganka, in ya zo zai kara nan ka shiga jirgin zai kai ka gari. Wai saboda tsabar mu'jiza irin na manzo Allah. Ya ce da na tashi da safe ina tsaye ina ta Allah Allah in dai samu abin da zai raba ni da wurin nan. Sai ga jirgin ruwa, jirgin ruwa na zuwa a guje. Ya ce jirgin ruwa na zuwa a guje, sai na ɗaga hannu, na ɗaga hannu, sai jirgin ya rinka zuwa bakin ganga, jirgin na zuwa bakin ganga, jirgin na zuwa bakin ganga, har ya zo ya kara. Sai na shiga cikin jirgi. Ya ce ina shiga cikin jirgi sai na iske iri na nasara masu addini irin nawa, na iske su cikin jirgin da yawa. Bawan Allah bai kawo ka nan? Wallahi labari ne mai tsawo. Kun ji yadda aka fara, ku ga yadda aka tsare, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, amma wani abu ne zai lakana min kalmar shahada, dole na karɓi kalmar. Sai suka ce su 13 mu ma lakana muna kalmar shahada, mu ma mun musulunta. Yana gida Allah na yi masa yaki. Yana gida Allah na yi masa yaki. To shi kenan bari mu koma Ɗa'ifa. Ya dawo Ɗa'ifa. Bayan ya dawo Ɗa'ifa, yanzu kan abun ya faskara, dole ne ya bar gari. To sai zai sami Abubakar da rana, Aisha ta ce bai taɓa zuwa da rana gidansu ba. Sai zai iske Aisha da ƙanuwarta cikin gida suna fira da uban. Da ya shigo sai ya ce kori waɗanda a cikin ɗaki. Abubakar ya ce a ai ƴaƴana ne cikin ɗaki. Me ya kawo ka? Ya ce yanzu kan Allah ya ce mu bakari. Abubakar dama ya sai taguwa guda biyu ya aje. Ya bashi guda ya hau ya ce a zan saye ne saboda ina son samu cikakken lada a hijira. Ya ce a na baka ne, ce a nawa ka sai dirhami 400? Ya ce ga dirhami 400 na sai son sai da kuɗi na. To a nan da ya nuna mu'ujiza da suka tashi suna tafiya, domin sun zo wani ƙauye, sai suka zo wani bukka na wata mata na kira Ummu Ma'badi. Da suka zo wurin suna jin yunwa, sai ya ce wai tsohuwa za ni samu nono in sha? Sai ta ce bako daga ina? Sai ce wallahi mun fito Makka ne za mu yi tafiya, yunwa muke ji. Sai ta ce ai babu nono. Ya ce ina samun akuya da zan tatsa? Sai ta gyalgyale da dariya. Ta ce ai babu da awaki guda ɗaya ne ga ta nan ta tsuwa ta lalace ta kare babu komi gare ta. Sai ya ce in dai ki yadda in tatsa. Ta ce oho ɗanga ba wai na hana ka ba ne, babu abin da zaka tatsa. Ya ce ni dai in ki yadda in tatsa. Sai abin ya bata mamaki. To wai ka taci ni babu ne. Ba a hana ba ne, ba ko dibi hantsan babu komai dibi jikinta. Sai ya ce tsohuwa ni dai in ki bi izini zan taci akuya. To tsohuwa ta san kowa ne, ba ta san mai magana da Allah ba ne. Sai ta ce, ya ce ba ni ƙwarya. Sai ta ce mu ya ta ɗauko mai ƙwarya, abin mamaki, ba shi ƙwarya. Don ita tsohuwa kan tana so ta ga abin mamaki, wai an taɓa yi. Sai.
Aka kawo ƙwarya aka bashi, sai ya kama hannu akuya ba da kyar nono na ca tsohuwa sai haka kaga ido. Ita abin ya hirgita ta, ya cika ƙwarya ya sha ya ƙoshi, ya ba Abubakar ya sha ya ƙoshi, ya sake tatsa ya cika ƙwarya, ya ce a kawo wani ƙwarya daban, aka kawo wani ƙwarya ya cika, sai ya ba ya ce a je mai gida zo ku sha. Ta ce tsaya tsaya, ina kai in ka tashi da nan? To ai dole a nemo shi, gara ji labari don dole a neme shi. Ko ni ina kai in ka tashi da nan? Ya ce in ka tashi da nan za mu Yasriba. Yasriba ya yi ya tafi ya yi nisa, sai ga mai gida zo. Mai gida, mai gida, kai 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 kai, baka taba gani ba, na ga bako. Ya sunan shi? Tace Albarka. Wallahi ita miji ya ce me sunan shi? Tace Baraka, sunan shi Albarka. Albarka gaba ɗaya, wallahi tace shine albarka gaba ɗaya. Dalar tsohuwa ta yi mutumin nan hankali, tsohuwa ta gane albarka ne, amma mutumin nan na gani wai annabi bai ceto ranar kiyama, kuma wai mumini ne. Wai yaya kika gani? Ta ce wayo ka warke, tsohon yunwan ka na shekaru aru aru ya kare, yaushe rabonka da nono har ka mance. Tsohuwa ta dogon kwariya cikin ta, ke tsohuwa daga ina? Wallahi akuya ga naka. Sai ya ce to bari mu gwada, ya kama ya ja babu ko ɗigo, ya ja babu ko ɗigo, ya sha, ya ce tsohuwa me shawara? Ta ce mu bi shi. Ai wannan duk inda ya je can ake zuwa. Wallahi mutumin nan bin annabi suka yi, ya je imani da manzo Allah. To a nan inda ya sha nono ya gama, sai ya ce a bashi ruwa ya kurkure baki. Da aka bashi ruwa ya kurkure baki, sai ya tofar da ruwan kusa da rumfan wai. Yana tofar da ruwan, kafin gari ya waye sai wani ice ya ciro. Ice na girma, sai ice ya girma, ice ya yaya. Duk irin yunwan da kake ji in ka ci dan ice guda ka koshi. Duk irin ciwon da ke jikinka in ka ci ganyen ka koshi. Iccen na amfani duk unguwar, duk gari aka kama amfani da icce. Ta ce muna nan muna nan muna amfani da icce. Aka ɗauki tsawon lokaci. Ta ce rannan sai muka ga itacen nan ganyen shi yayi ja, ƴaƴansa yayi ja, iccen yayi ja. Jim kaɗan sai aka ce muna ai manzo Allah ya rasu. Ta ce muka yi bakin ciki, muna nan muna amfani da shi. Bayan shekara 30 sai muka ga jikinsa ko ina kaya ne daga farko har ƙarshe. Ta ce rana na yi sai muka ji an ce an kashe Aliyu bin Abi Talib. Ta ce muna nan muna amfani da shi amma duk jikin shi kaya ne. Wata rana ko da muka wayi gari sai muka ga ƙarƙashin shi jini na bubbuga ƙarƙashin sayinsa. Jini na fita, ganyen shi ya bushe, iccen ya bushe. Sai muka ce wani abu ya faru. Jim kaɗan sai muka ji an ce an kashe Husaini bin Aliyu a Karbala. Ta ce daga nan mun kawo ƙarshen itacen. Shi ne ƙarshe gaba ɗaya na itacen. Duk an amfani da shi alfarman manzo Allah ya kurkure baki ya tofar a wurin. Ana ji kan malam tsakaninka da wannan annabi sai dai soyayya. Ba abin da ya ta Ummu Salma tare da mijinta su suka tashi daga Makka za su yi hijira su bi shi a Madina tare da mijinta. Su yi nisa da goyonta sai aka tare su, kafiran Makka suka tare su. Ina za ku? Suka ce za mu je Madina wajen annabi. Oho, okay, wato kun samu dama za ku Madina. Kai mai gida, kai je kan mun sallame ka. Ke kawo yaro, ku mun ba ku yaro ku tayi, ke kuma sa kai mu tayi. Mai gida an sallame shi, an ɗauki yaron ta an tafi da shi, ita ma an kama ta an tafi da shi. An tafi da ita, ta zo ta zauna tana kuka. Me ke bakin cikin ki? Ta ce bakin ciki da ban isa Madina na ga manzon Allah ba. Wai jama'a kuna jina kuwa? Wai bakin cikin ta bata je Madina ta ga manzon Allah ba. An karɓe mata ɗanta, an raba ta da mijinta. In ba ta kare ya za a ƙare? Ta bari mu yi kwana yau. In ta zo nan ta yi wani ihu sai katanga ya tsage, ta koma unguwan can ta yi. Amma wai kukanta ba ta ga manzon Allah ba. Malam mijin ko ba yadda zai yi, dole ya tafi ya barta har ya iso Madina. Ita kuma tana na hannunsu, yau za a kashe, gobe za a kashe, sannan za ka ce ke tsohuwa, wai mene ne matsalan ki ne? Ta ce matsala na ban je Madina na ga manzo Allah ba. Tsohuwa, mun sallame ki. Ta ce na gode. To tsaya, a je wajen bariwa ne a tambaye su su kawo yaron nan.
Aka da aka karɓo yaro, tsohuwa ɗanki ne nan, eh to ga ɗanki mun baki a sauka lafiya, ke zo ga mata kuwa mun baki ki hau ki wuce. Karama na mai gida, soyayyar manzo Allah. Aka bata tsakanin Makka zuwa Madina wajen tafiyan kwana 13 ne. Ba ta da kokwaran dabino guda, ba ta da abin da za ta ci, ba ta da ruwan da za ta ba ɗanta hanya. Ta ce wallahi sai dai in mutu amma sai na gan shi. Tana tafiya, tana tafiya, ta kai tsakiyar daji sai ta gamu da wani jarumi. Ana kiransa Usman bin Hadar. Da zuwa ya hangi mace sai ya sauka kan dokinsa. Ya zo tana cikin hudaji dabuka. Sai ya leƙa ya ce ke ina yini? Ta ce lafiya lau. Ina zaki? Za ni ya sariba Madina. A a a ke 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 ko da kin mace ina zaki ne? Ina zaki? Ta ce za ni Madina. Oh, amma ke ba kuwa ne? Kin ko san Madina kuwa? Ta ce ban sani ba, can zani. Wurin wa? Wurin miji na da kuma shugaban halitta. Shi kuma ba musulmi ba ne. Shi kuma zai shi Makka ne. Ya fito Madina. Sai ce oh oh, in ni baki sai kace zaki bace kuma zaki mutu hanya. Can ce da kanta take ba da labari. Sai ya hau taguwansa ya ce ta biyo shi. Ya koma sai ya kai ta Madina. Ta ce in sun yi tafiya dare ya yi sai ya sauka ya kama taguwansa ya ɗaure, sai ya ɗauko ruwan sha sai ya bata ta sha ta ba yaronta, sai ya ɗebo abinci ya bata ta ci, sai ya yi tafiya ya yi tafiya sai ya je wuri mai nisa sai ya kwanta wuri. Dana imanin shi guda da mutumin nan? A ka ba da amanan matarka ya kai ta Kano. A'a, wai su je su yi sayayya su dawo. A wai saboda koyi da manzo Allah nake so. Ba ka yadda? Ko nan da ko gidan buki. To shi ba musulmi ba ne fa. Kafiri ne amma sai ya je nisa ta ce sai ya kwanta. Ba ta sake jin motsinsa sai gari ya waye. In gari ya waye sai ya zo ya ce tsohuwa mu je, sai ta hau taguwanta, sai ya shiga gaba yana riƙe da linzaminta, su yi tafiya su yi tafiya, in dare yayi sai ya sauke ta wuri mai kyau, ya share mata wuri, ya daure mata taguwanta, ya je wani wuri ya samu ya kwanta har gari ya waye. In mutumin nan ne ya samu bilis. Bai samu bilis ba? Cikin dokan daji ba kowa sai Allah. Anya. To amma bai gaya mata ko magana banza bai gaya mata ba. Ta ce haka suka yi ta tafiya, su kwana su tashi, su kwana su tashi, har suka kawo Madina. Da suka zo Madina bai sallame ta ba, sai da ya shigo ya tambaya bako mai siffa kaza ya shigo gari, aka ce ya shigo yana can wurin mutanen can zaune. Sai ya ce tsohuwa ta ce nan, ya ce mijinki na can zaune je ki gashi. Amma ni na koma Makka. Ta zo ta samu mijinta aka isa wurin manzo Allah. Da Allah ka dibiri imani matan nan ba. An raba ta da ɗanta fa ta yadda. An raba ta da mijinta ta yadda. Diyarsa ƴaƴansa da ke aure Makka lokacin da zai hijira ya dawo Madina sai kafirai suka ce ma ƴan uwansu kowa saki ƴaƴan Muhammadu, kar wanda ya aure su, kowa sake su. Aka sake su, suka dawo suka auri sahabbai. Sai ya saura Zainab, ita ta saura a Makka. Ran da za ta baro Makka sai ta taso da rana za ta dawo Madina. Kafirai suka biyo su cikin daji suka sauka kan dawakansu. Ina zaki? Ta ce zan koma wajen babana Madina. Sai aka ce a ida ai kwanan ki ya ƙare. Akwai wani kafiri ana kiransa Habbaru bin Aswad. Akwai wani ana kiransa Nafi'u bin Addi. Manzala da kansa ya ba da dama in an gansu a kona su, ba a kashe su ba a kona su. Bayan sahabban za su tafi sai ce ku zo, kada ku ƙone su amma in kun gansu ku kashe su. Habbaru bin Addin nan shi ne ya zo ya jawo zaburkan da take ciki diyan manzo Allah Zainab, ya sa bashi ya jawo ta haka yana kallo. Ke da zaki je Madina mu bari ki wuce, ke waye za mu bari ki wuce? Sai ga Abu Sufyana lokacin bai musulunta ba, da zuwa sai ce a ku rabu da ita. Zainab ina zaki? Ta ce zan je Makka. Ita kuma tana aure da miji, tana aure da As bin Rabi'ata. As bin Rabi'ata nan lokacin kafiri ne, ga matan shi za ta koma wurin babanta. Abu Sufyan ya ce dawo koma Makka, in kura ya lafa hankali ya kwanta ki fita a ɓoye ki tafi wurin baban ki ba wanda zai hana ki. Ta dawo Makka, Bayan kwanuka sai ta fita ɓoye sai Madina. Mijinta Asibu bin Rabi'ata abintacce ne, duk mutanen Makka suna bashi ajiya. Manzo Allah sallama sai ta da tawaga, ya ce aje a tare tawagan nan nasu, in an ga wani da wani a kashe su. To da aka zo sun fito Sham aka tare su, sai aka kama Asu bin Rabi'ata nan mijin Zainab ya manzo Allah, kuma matar tana ta wurin Annabi. Sai aka karɓe dukiyar da ke hannun shi kan, ba a buge shi ba, ba a zage shi ba, aka ce albarkar diya Annabi mun sallame ka, koma Makka, amma mun karɓe dukiyarka. Kuma dukiyar nan ba nashi ba ne, na jama'a ne. Da aka karɓi dukiyar sai ya dawo Makka, yarsa ya zai a cikin Makka, kayan ga kayan mutane ne. Sai ya zame jiki da daddare sai Madina. Da zuwan shi Madina sai ya lallaba ya tambaya ina gidan Zainab diya Annabi matar tashi. Sai aka nuna mishi, aka ce ga gidanta nan, ga ɗakin ta nan. Sai ya biyo da daddare, da ya zo sai ya sallama, sai ta ce wane ne? Sai ya ce mai gidanki ne Asu bin Rabi'ata, don Allah ki kare ni, ki kare ni, ki min sutura, ki sa ni cikin rigarki. Ta ce ka tsira, ka tsira, zauna. Sai ya zauna. Sai da aka kira a sallah asuba, an kira sallah asuba, sahabbai sun shigo masallaci, an cika masallaci za a yi sallah. Manzo Allah ya tsaya gaba, an kabarta sallah, Annabi ya yi kabara, an fara sallah. Sai ga Zainab diyarsa ta ɗauko ta riko hannun mijinta Asu bin Rabi'a tanga. Da zuwan ta bakin masallaci sai ta ce jama'a, Asu bin Rabi'ata ya zo nan kuma na kare shi, na kare shi da rigana. Ana sallah. Da aka sallah mai sallah sai manzo Allah ya waiga ya ce jama'a kun ji abin da na ji kuwa? Aka ce Rasulullahi mun ji. Ya ce wane ne? Aka ce Zainab ne, mijinta wai ya zo Asu bin Rabi'ata, amma ta ce ta kare shi, ta kare shi. Manzo Allah ya ce ban san shigowarsa ba, ban san za a yi haka ba, amma tunda ta kare shi ya karu. Eh, tunda ta kare shi to ya karu. Jama'a abin da nake so, dukiyar da aka karɓa hannunsa, wanda ya ji yana iya maidowa ya bashi, wanda ya ji bai iyawa ya ci halal. Sahabbai suka ce wallahi ya Rasulullah, duk kayan da muka karɓa hannunsa za mu maido masa don kai. Kowa je ta taro abin da aka bashi, aka zo aka basa. Da aka basa sai aka ce to ka koma Makka, ka je ka kai ma mutane kayan su. Sai ya dawo Makka yana murna, ya tara dukkan mutanen Makka, ya ce dawa dawa suka bani ajiya, dawa dawa suka bani sako, kowa ce ni ne. Sai da ya ba kowa nashi kam, ya ce duk Makka wa ke bi na bashi? Aka ce babu ko guda. Ce na rinci da Allah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullahi. Ƙarya kuke yan bautan gumaka. Na imani Muhammadu annabi Allah ne. Ba mu iya mi abin da Muhammadu ya mi. Na bar maka har abada na koma Madina, wanda ya isa mu ga mu daji. Yana dawowa Madina, ya Rasulullahi ina musulunta. Annabi ya ce ga matarka nan, koma kan aurenka. Jama'a a ban ruwa in sha, kuma a ban minti 2 in huta. Akwai zakiru? To zakiru ya min zikiri ya in sha ruwa. A'a, ba na shan ruwan fiye wata, ruwan ƙwarai nake sha na roba. In ba ku bani in je gidan kwanta. Ina zakiru? Na ba shi minti 2 ya min zikiri.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. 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 محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Jama'a san a da ina za ku? Annabi Wato kun walwala alƙawarin son annabi ne? To na ce manzan Allah, manzan Allah, annabin na Allah nake kira. Duk wanda ke so shi ya daga masa hannu guda, manzan Allah. To a daga hannu biyu, manzan Allah. Duk wanda ke son manzan Allah ya tashi tsaye. Duk wanda ke son manzan Allah ya tashi tsaye. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, ala wujudi, nur wujudi, sayyidul wujudi.
لما سبق ناصر الحق.
In baka kashe ba sai na sa a yi rawa kuma kare su hadisi. Kowa ya zauna. In kun gaji mu sauka, ba ku gaji ba, to alkawali abu guda. Kun san ba mu zo da matan mu garin gaba, to kowa bai zuwa gida, muna nan. Don na ga wannan za su yi gudu, kowa bai zuwa gida, muna nan.